الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Shi sa da ɗinnan akwai sunaye waɗanda ya kasance sunan Allah subhanahu wata'ala wato ya fara da su, kamar irin su as-samadu misali, irin su as-saburu. To daidai wannan gun malamai sukan yi bayanin waɗansu sunaye. Idan muka ɗauki as-saburu, irin fa'idarsa, in ba manta ba sanda muke gabatarwa da buɗewa tafsiri mun ce in mun ci karo da waɗansu ayoyi za mu tsaya mu yi bayani ƙila waɗansu fa'idoji da malamai suka faɗa a kai. Wataƙila wani wannan sunan shi zai zama sanadiyar fitarsa daga cin ƙangin da yake ciki. Ƙila ya sha wahala wajen neman fita daga cikin matsalolinsa, to amma me yiwa irin waɗannan fa'idojin su fitar da shi. Idan aka ɗauki asaburu, an ce wanda ya karanta shi 100 kafin rana ta hudo, kowace rana ce, to lam tasibhu nakaba, nakabatu wato kaman task ba zai same shi ba. In an ce nakaba ya ma fi masifa, don ita nakaba masifa ce, bala'i ne wanda ya same kanka, ya samu kuma duk wani abu da yake kewaye da kai. Idan muka dubi Falasɗin tun 1948 suka fita fa daga gidajensu da nufin cewar gobe ko jibi mu dawo, to har yanzu ba su dawo ba, kuma mukullansu na gidajensu, na shagunansu, na motocinsu dufa iya hannunsu ba har yanzu a inda suke fa a gudun hijira, don saboda tsabar zalunci na duniya. Don ba za a ce Isra'ila kawai, kamata ya yi duniya wannan fa ita ce ƙasa guda ɗaya wacce ta rage a duniya wacce ake wa mulkin mallaka, Falasɗin. Amma tun da suka tafi gashi har yanzu ba su dawo ba. Tun fa gobe ne jibi ne, to wannan shi ne ke nakaba. Ya kasance kana da abu, kana da komai, kana da ƙarin ba babu ba, kwatsam wani abu ya zo ya faru, ka zama wato miskini, fakiri, gajiyayye, kuma babu wata hanya da za ka iya hangowa za ka fita daga wannan ko gobe ko jibin. Saboda haka Falasɗinawa duk abin da za a kira masifa a ciki suke, su kansu da 'ya'yansu waɗanda ya kasance aka haife su a can a hijirar duk sun tsufa yanzu, wanda waɗanda suka mutu. Kun san dai Kudus na musulmi ne, nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira, inda ya haɗu da mala'iku, inda ya haɗu da annabawa, mursalai, manzanni, yi musu jagorancin sallah. Wannan shine masallaci wanda ya kasance na biyu a musulunci. Idan kai raka'a ɗaya tankar kayi raka'a 500 ne sau darajarsa. Masallacin Maka raka'a ɗaya kayi raka'a wato 100,000. Masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam raka'a ɗaya idan kai kayi raka'a 1000 kenan. Kuma ba wai raka'a kawai ba, ko la ilaha illa kace sai a rubuta maka wannan adadin da aka faɗa. To amma yanzu muna ganin wannan ladan, muna ganin fa wannan fallar tafi ƙarfin mu. A ƙarshe ma an ce zai koma na Yahudawa makiya Allah subhanahu wata'ala a bayan ƙasa. To saboda haka wannan shine ake cewa nakaba, ya hu masifa. To in za ka karanta wannan asamadu ɗinnan asaburu 100 kafin hudowar alfijir ko da yaushe, to insha Allah ba za ka shiga irin wannan taskun ba. Insha Allah duk wata masifa ta doso ka, Allah ta'ala zai kautar maka saboda albarkar wannan suna nasa asabur. Daga ci akwai asamadu, shi ma ya fara da sad ne, shi kuma ana karanta ne saboda samun alkhairi da kuma gyara, samun alkhairi na duniya. Kuma za ka samu waɗanda ya kasance sun kauce, ba sa bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa amfanar kansu, ba sa amfanar wani. Irin waɗanda ya kasance sukan kangare saboda shaye-shaye ko saboda dai kawai ƙin biyayya ga na gaba, ko ƙin biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, ko ba sa irin wannan su koma dai ba sa yin ibada. Kamata yayi a ce ɗan musulmi tun kafin ma a ce ya balaga ya zama mutumin kirki, ya zama mai gaskiya, ya zama mai biyayya ga Allah, mai biyayya ga manzo, mai biyayya ga iyayensa. To amma sai ya kasance ka samu kanka. To inda wanda ya samu kansa irin wannan kuma yana kuma abin ya dame shi, to ga hanyoyi nan. Ɗaya daga ci shine karanta as-samadu. Wanda ya karanta as-samadu da asuba kafin a ce wato alfijir ya hudo, kamar sanda ake sahur ɗin nan, kafa 125, to da farko abin da za a fara gani shi da kansa da sauran jama'a, za ga alamu na zama mutumin kirki, alamun mai gaskiya sun bayyana gare shi, har ma sai ya zama cikin siddiƙai, wanda darajar siddiƙi ita ce daraja ta biyu daga annabtaka. Faula kama ladina an amala alayhi minan nabiyina was siddiqina, to sai ya zama daga cikinsu. Kuma har yanzu wanda yake karantawa yanzu gashi azumi ko, to idan dai baka so ka riƙa jin yunwa, musamman a wannan lokaci na tsanani na tsadar abubuwa, a wannan lokaci na wahalar samun abubuwa na rayuwa, musamman abin da mutum zai kai makoshinsa sa a bakin salatinsa, zai ga yana yin wahala. To inda za a irin karanta as-samadu, to san ba za ka ji ma yunwar ba. Abin da za ka karanta as-samadu as-samadu, za ka ji ba yunwa san san. Sai kai azumi, ka sake kaiwa, ka sake kaiwa, ka yi ta yin ta ɗore, ka yi ta yin wisa, babu yunwa. Haka malamai wato suka bayyana. Akwai wani littafi wanda ake cewa al'arba'un a Sahara Di'uye, littafi ne wanda ya kasance shahararre, wanda shi kuma Allah ya masa ilhamar sarrafa sunayen Allah subhanahu wata'ala ko wa'insu daga ciki. Wannan asamadun yakan ce ya samadu min gairi shabihin wala shay'a kamithlihi. As-samadu, wato as-samadu ana nufin kaman wanda ake nufi da buƙata. An san dai idan ce as-samud, as-sumud, wato mutum ya zama babu yadda za a yi da shi. Ko da dutse ne ya zo ya tsare hanya, ana so za a yi hanya, akai akai a fasa shi iki, dole sai dai zagewa akai, to ya zama as-samadu. Don saboda ya gagara. Abin da yake faɗa ya samadu, ya mai wannan siffa min gairi shabiyin, wanda ba irin ta dutse da na faɗa ba, shi nasa sumud ɗin ba wanda i kama da shi a ciki. Wala shi a kamithlihi, shi kuma Allah subhanahu wataala ba abin da ya kama da shi. Duk abin da zaka riya a zuciyarka kake ganin ko shi ne Allah, in to wallahu bi khilafi zalika, to Allah ya saba wannan kamar yadda mai risala ya faɗa. To saboda wanda irin wa'ancan sufofi, man galaba alai fisqu, wato ficewa daga da'a, ya zama ba mutumin kirki ba, ana Allah wade da shi a cikin al'umma, kuma ya rasa yadda zai, shi yana so ya bauta wa Allah din ma kuma, amma kuma ya rasa yadda zai ya bar wannan al'adar, ko wata al'ada da ya mara kyau, ko shan taba, ko shaye-shaye, ko zinace-zinace, ko ƙaryace-ƙaryace, irin abubuwan da duk ba a so ya kasance mutum yana yi. To saboda haka amma yana so ya rabu da wannan, abin da kawai zai yi shine ya daure azumi ranar Alhamis da ranar Juma'a da ranar Asabar, kuma ya yi ƙoƙari a sanda yake yin wannan azumi kada ya ci wani abu wanda ya kasance mai rai ne ko ya fito daga mai rai. Wato shine wannan tsantsar riyaza kenan, su ma mala'iku a haka suke. To in kai ma ka koma su, to saboda ya zama sai ruhin kawai. To saboda haka dandanan tasirin wannan suna to zai shiga jikinka. In an ce karkaci Amerika, kamar nama hakan nan, naman na kifi ne ko na wata dabba ne ko wani abu ne ko fara ce, karkaci abin da ya kasance don an ce ita ma mere ce ko. Sannan kuma karkaci abin da ya fito daga mere kamar nono haka, da duk wani abu da yake mushtaqat ɗinsa, to karkace. Sai abin da yake ayan itatuwa ne haka, kamar tuwo haka da miyar kuka, duk wannan kaga babu wani zancen dabba a ciki ko. To irin wannan ka za ka sha ruwa shi ma ba wani abu ne wanda duk wani abu ne 'ya'yan itatuwa syrup ne duk za ka sha. To in dai har kai wannan, To da izinin Allah subhanahu wata'ala za ga cewa fa inna salaha ya zahar, za ga cewa ya zama mutumin kirki, duk waɗannan abubuwan da yake na kaucewa babu. Idan kuma rubuta aka yi a cikin irin koko, ba a wani abu wanda yake na turawa ba, sai ka rubuta sai ka bewa miji da mata wacce ba sa shiri. Kamar da wannan, in an ga cewa ana samun saɓani a juna, to a rubuta wannan suna as-samadu. Kana iya rubutawa, kana iya ko 100, ko kuma ka rubuta yadda adadinsa yake. In dai ka iya fitarwa ko sama da ɗin shi kadai, in ka ɗauki adadin, kaga dai sad kaman a magaribiya 60 kenan ko, kuma min jaye ya ɗauki 40 kenan, kaga an samu 100 kenan ko. To sai dal da yake guda huɗu ya zama 104. Kuna iya rubutawa ku wanke ku sha, shi kenan sai ga Allah ta'ala ya daidaita tsakaninku. Amma in ya zama babu sa hannun wani, amma idan yanzu akwai sa hannu ko na wani shaidani ko na wani aljani ko wani sammu ko wani maye, to wannan su kuma sai a nemi irin nasu maganin daban. In ya zama akwai su, duk wani abu da za a yi na magani, wai ba sai lalle ma na abin da ya shafi na sunan Allah ba ko abin da ya shafi wata aya ba, a'a, ko da na itace ne ba zai yi ba, ko na asibiti ne ba zai yi ba, ga ciwon kana gani amma sai ka sha ba zai ba, ko kuma a duba ba a gani ba. To wannan in dai ba komai shi kenan. Dan saboda su waɗancan kamar sukan sa maka riga ne ta ruwa, irin yadda babu yadda za a yi ruwa ita baka, saboda duk irin waɗannan da za a yi ba za su taɓa jikinka ba har sai an tuɓe rigar. Tuɓe rigar shine karya wannan. Saboda haka idan da waɗanda za su yi wannan ɗin za su haɗa da abubuwan da yake karya sammu, yake hana irin wannan da mai taɗin da sauransu, da makalamar mutane, da hassadar mutane, da ƙyashi na mutane, kuma su karanta wani abu wanda ya kasance na korar aljanu kamar Fatiha. Muna da Fatiha, muna da Ayatul Kursi, muna da Qul huwallahu, muna da Falaki da Nasi. Waɗannan su ne kan gaba. Ayatul Kursi dai kun san girmanta, ba za a karanta ƙafa ɗaya ba ma a cikin gida har sai an samu kwana 3 ma wani shaidani bai raɓo gidan ba, kai bai raɓa ma gidajen makwabta ba. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar a sanda Iblis ya gaya masa, yace eh haka ne. To daga nan aka fara samun wannan falla. Saboda haka ita gaskiya duk inda ka same ta ita za ka ɗauka gaskiyar, ba ruwanka da waye ya faɗa, ba ruwanka da a ina take, miƙiyinka ne ya faɗa, masoyinka ne, ra'ayinku ɗaya, aƙidarku ɗaya ba ɗaya ba, in dai gaskiya ce karɓi. In ku ba haka ba to kayi asara kuwa. In ka ce kai dai, ko da mazhaban ne kace kai dai sai dai malikiya kawai, to duk wata falala da aka faɗa a sauran mazhabobi kayi asararsu. Saboda ita gaskiya duk inda ta zo karɓa ake, da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam za a yi koyi da ya karɓi gaskiya daga wajen Iblis. To karantawa safe da yamma ko da uku uku, da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake duk lokacin da zai kwanta bacci sai ya karanta qul huwallahu da Falaki da Nasu kafa ɗaiɗai, ya shafa a hannunsa, ya kuma shafe jikinsa, ya fara da kansa ko da goshinsa, sannan kuma ya shafe jikinsa inda da hannun zai iya kaiwa. A cutarsa ta ajali, Nana Aisha ita ce take karanta take tofawa a hannun nasa, shi ba zai iya karanta ba, amma sai ta karanta tofa a hannunsa, saboda mai hannun, saboda hannunsa ya fi nata albarka. Bukhari ya yi babi cewa wannan babi ne wanda mace take yi wa namiji ruqiyya. To yana nufin macen ita ce Nana Aisha, namijin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda maganar shari'a ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran dukkanin muminai ɗaya suke da sauran dukkan halitta in ana maganar shari'ar Allah. Ba za a ce shi annabi ne ba wai namiji ba ne. Haka nan shari'a ta ce. Amma akwai abubuwan da Allah ta'ala yake banci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. To in shi ne, to wannan shi kaɗai ya shafa. Amma in bai faɗi wannan ba, to ya shafi kowa. Ko addu'a ya bayar ya bai mutum ɗaya, ya bai wa kowa. Ko umarni aka yi masa, wasu ya baka faɗahir wa rijis fajir, ana ce masa To shi ake gayawa, ka tsarkake tufanka, ka ƙauracewa gumaka. To ba da shi kaɗai ake ba, da kowa da kowa ake. To haka addinin musulunci yake. To Allah ta'ala ya samu daga bismillah.
Amin.
Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Tana qabala yawmil hisab. Wa'annan ayoyi su kuma suna yi wa kafirai ne gargaɗi. Da me suke yi musu gargaɗin? Saboda Allah ta'ala yana yin gargaɗi da abubuwa da yawan gaske, ko gargaɗi da halittun da ya wa'inda kake gani, ko kuma ya gargaɗi da abin da kake gani da ma wanda ba ka gani, wala uqsimu bima tubsiru wa ma la tubsiru, ko kuma yi wa'azi da ayoyin Alqur'ani. To yanzu zai yi wa kafiran nan na Maka wa'azi da al'umma kuma da tarihi. Amfanin tarihi kenan. Zan zai karanta tarihi ba zai amfani da abin da tarihin ya kunsa ba, to wannan ya yi aikin banza. Duk kuma wanda zai ce ci gaba da yin abu, ya yi wannan ba tare da ya koma baya, wanda ya yi irin wannan ɗin menene ƙarshensa a baya, alhairi ne ko sharri, shi ma wannan ya doshi halaka, yana yin ganganci ƙwarai da gaske, yana yin wasa da rayuwarsa. Shi ne Allah ta'ala yake jawo hankalinsa a abin da ya faru a baya. Ba fa annabin nan sallallahu alaihi wasallam shine annabin farko ba. Qul ma kunti bid'a minar rusul, kace da su ni fa ba ni ne farko a annaba ba, ballantana har abin da na faɗa ku ce ba haka ba ne, ko in na ce annabi ne ku ce ni ba annabi ba ne, ko in na ce an saukar mu da littafi ku ce ba a saukar mu ba. In na ce ni annabi ne kafin ni dama an yi waɗansu. In na ce an saukar mu da littafi kafin na littafin an saukar da wani, to me a ciki kuma? To kuma mutane ake aikowa, ba mala'iku ba, aljanu ba, dabbobi. To irin wannan shine irin wa'azi da Allah ta'ala yakan yi wa Qurayshawa, kafiran Maka, da waɗanda kuma suke jin wannan karatun a yanzu. Qabalahum, kafin mutanen Maka ɗin nan, ai qaumu Nuhi, mutanen annabi Nuhu, wa Adun da Adawa, wa Fir'aunu da kuma Fir'auna, wanda yake zul autad, wato ma'abucin tabbataccen mulki. Saboda a Fir'auna ya kasance mulkinsa ya tsaya shekara da shekaru ba a yi galaba da shi ba, yana tafiyar da abubuwansa daidai yadda ya ga dama, har sai tukunna da ya yi taurin kan shi ma ya ƙi yadda da annabcin Annabi Musa alaihi salam, ya ƙi yadda da littafin da aka saukar masa. To saboda haka ya kare, saboda yana kamanta adalci. Duk mutumin da za a ce abubuwa biyu ne suka taimaka masa, biyayya ga mahaifiyarsa da kuma adalci, to shi sa ya daɗe a haka. Saboda mulki yana dawwama da adalci ko da kafiri yake yinsa, amma mulki baya dawwama da zalunci ko da kwawali ne yake yinsa. Duk waɗannan kazzabat, sun ƙaryata, su ma sun ƙaryata manzanninsu, sun ƙaryata abin da aka saukar manzannin nasu. Kada muka ɗauki annabi Nuhu alaihi salam, shi ma sun ƙaryata, fa kazzabu abdana wa qalu majnunin war mahaukaci ne. Sai Allah ta'ala ya halakar da su ta ya fafata na abuwa sama, sai muka ruwa daga sama, ruwa da ƙasa ya zo ya cinye duniyar wannan lokacin, babu wanda ya saura, kamar yadda ya addu'a, la tazar al-ard min kafirin dayyara, kar ka bar ko da gida guda ɗaya Ko kuma karkabar ko da ƙwayar zarra ta kafiri. Allah ta'ala ya halakar da mutanensa, sai ku yi izina ku kafiran Maka. Wa Adun, haka su ma Adawa da Samudawa, su ma Allah ta'ala ya halakar da su. Alhaqa malhaqa wa ma adraka malhaqa, kazzabat Samudu wa Adun bil qari'a. Da Adawa da Samudawa su ma sun ƙaryata akan cewa za a yi tashin alkiyama, sun ƙaryata annabawansu, sun ƙaryata abin da suka zo da shi na littafi. To amma me Allah ya musu? Fa amma Samudu fa uhliku bi dagi. Su Samudawa aka halakar da su da ɗagiya, kila ko saiha ne ko abin ta zo ta halakar da su. Su kuma Adawa fa uhliku birihin sarsarin atiya sakarha alin saɓa layalin wa samani ayyamin husuma fatal qawm fiya sar'a ka annahum a'jazu nakalin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Su ma da iska Allah ta'ala ya halakar da su, ya saukar da iskar kwana kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, kwana 8 kenan ko kwana 7, saba'a layalin wa samaniya ayyami, dare 7. Dan karkace ko ila da dare ake yin azabar kawai ban da rana, ko da rana ake fito, da daren da ranar ake. Fatar kawai fiya sai ga mutane ya Rasulallah, sai gansu wato azube, kamar yadda ake girbewa gero ko dawa, duk gasu a kwankwance sar'a ka annahu a'ja nakhalin kawuya, kai ka ce kututture ne na dibino bushashe wanda cikinsa ba komai, haka duk zaka sun fafa. Fa hal tara lahum min baqiya, shin ka ga irinsu? Ba fa irin, gaba ɗaya aka halakar da su, ba a bar ko ɗaya ba. To saboda haka ya kamata mutanen Makka ku yi izina da wannan. Wa qaumu Lut, haka nan jama'ar Annabi Lut, su ma Allah ta'ala ya halakar da su. Allah ta'ala ya saukar da yake qala li amalikum min alqalin rabbin najini wa ahli mimma ya'malun. Allah ka tsayar da ni da iyalaina daga abin da mutane na suke aika, ni ba ruwana. Neman maza ga mata da Allah ta'ala ya halitta muku, to saboda ka ni ba ruwana. Su fa wai ba wai ko kafirai ba ne. Allah ta'ala bai aiko Annabi Luda akan komai, akan wannan dai mummunar ɗabi'a wanda har aka halatta yin auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. A kafin yaɗa labarai na zamani ko na abin nan social media, za ka ce ana nuna wa'yansu mata a nan a Kaduna aka yi shari'ar su, suna faɗar yadda suka yi aure da kuma yadda auren ya mutu, har yawa ta tashi aka je kotu suka fallasa. To amma wai duk shirin fa da ake wannan fa duk makida ce ta wai a rage haihuwa. Asalin abin kenan ai. Me yasa hukumomi suke yin dokoki a yi aure na jinsi? An yadda a shari'ance, a dokance, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Ai in an yi haka ai ba haihuwa kenan. To wannan shine babbar manufar, ɗaya daga cikin dalilan kenan, banda sauran dalilai iri-iri. Yanzu nan duk wani mai ɗaukar albashi a Amurka akwai wani kaso da ake warewa wanda suke tara biliyoyin kuɗi ake sayan contraceptive, wato magunguna na hana haihuwa a duniya. Kuma sannan akwai doka da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya cewa a wanke wa mata ƙwaƙwalwa, a nuna musu cewar tara 'ya'ya da yawa ba yawa, ba shi da amfani. Tara 'ya'ya, su san yadda za su yi su riƙa ƙoƙarin shan abubuwa na hana haihuwa ko a riƙa samun tazara. Shi ne tahdidun nasal. Tahdidun nasal haramun ne a musulunci. Mutum ya ƙayyade wani lokaci wanda zai daina haihuwa, ko a ce rana kaza, watan kaza da kaza na an daina haihuwa, ko kamar yadda ake a China cewa ‘ya'ya kaga su sun samu nasara akan China, su yanzu ɗa ɗaya ake haifa kawai. In suka tafi a haka fa ba za a haifa shekara nan 20 ba za ka samu cewa ba China a duniya. Saboda wannan fa duk manufar kenan. Su kuma India an hana tuni, wato gaba ɗaya an ɗauki matakai na hana matansu haihuwa. Kuma akwai shiri wanda asibitoci ana amfani da su wajen hana haihuwa a asirce. Da akwai kuma kashewa rahima, almautar rahima, ko kuma wato mutuwa ta tausayi. Duk wanda in an ga kafe yawan haihuwa, Kuma suka yi sa kana yawan laule, yawan cuce-cuce, yau a kai ka a dawo da kai, to wataran har in an ga mutane sun fara karkata, to ko za ka mutu ne, to wani karan to sai a kai ka, sai a yi maka wannan allurar kawai, sai ka sai a ce ai to ai ba laifi, ai ba mamaki, dama ai ya daɗe yana wannan jinya. To saboda za ga mutum ya tafi ya an raka shi airport a jirgi, ya ɗago hannu yana dariya da komai, sai na dawo, amma sai a dawo da shi a wannan jirgin a makara. Duk irin waɗannan abubuwa ne na ƙoƙarin a rage yawan musulmi a duniya, a rage yawan Afirka. Yanzu Kenya ita aka saka a gaba lalle lalle, saboda an ga adadin mutanenta zuwa waɗansu 'yan shekaru to zai zama barazana. To amma kuma wannan abin da zai zama ci gaban mai haƙan rijiya, don ku yanzu an tabbatar nan gaba ba zai fi shekara 25 ba, nan gaba wannan ƙasashen Europe ɗin sai ya kasance a ƙarƙashin mulkin musulmi. Don saboda irin wannan kullum su musulmi haihuwa suke ƙaruwa, sun yarda da irin wannan ɗin. Duk shi ne aka kawo cewa kar a yi wa yarinya aure sai ta kai shekara 10 da in ka ce to shikenan, idan aka yi mata aure da shekara 14 misali, ko ta haihu da 15, kaga kila da 16 ko da 17 ta haihu, da 18 kaga an samu 'ya'ya uku. To haka idan aka yi mata aure da 18, to ai kaga an samu dai abin nan ko ragin 'ya'ya uku, waccan an samu ragin 'ya'ya uku, wancan an samu ragin 'ya'ya uku, an ta zai ga miliyoyin 'ya'ya aka rasa. To duk wannan shine manufar da koma waje da a ziga matan, kuma cewa ba kowa zai iya auren mata da yawa ba. Duk dai saboda mene? Saboda ya kasance kar ka aure su da yawa su zo su yi ta haihuwa. Ka auri ɗaya, sauran su je su yi ta karuwanci, suna yin ciki suna zubarwa, suna ciki suna zubarwa saboda gudun abin kunya. Ko yanzu ka rubuta wannan ba magana ta, ka rubuta wa intanet a wayarka kowace irin kalma daga cikin wayannan kalmomin da an faɗa, za ga wannan bayan duk ya fito, ba wai wata magana ce ɓoyayya. Duk wannan tsari ne na Yahudawa waɗanda ba sa so musulmi su mulki duniya, waɗanda ba sa so wani jinsi ba nasu ba mulke su. To amma kuma sun yi fargajaji, sun bar wato kafa gara ta taushi. Don kwa saboda musulunci na Allah ne, babu yadda za a yi a ce wani mutum ya ce zo zai tsare shi. Kuma watan wata rana, kamar in yadda marigayi Kaddafi ya faɗa, watan wata rana dole sai musulmi sun mulke duniya, ba guru ba laya, ba yaƙi ba zagi ba hayaniya, kuma lokacin yana zuwa. Abin fata dai Allah subhanahu wataala ya haɗa kan musulmi. To shi Annabi Lutu fanajjainahu, sai muka tserar da shi wa ahalahu da iyalansa, illa mar'atu, sai matarsa kawai. Law annani watan awayu ila rukunin shadid, saboda mutanensa da ya ga yayi, suka ga yayi waƙi, ina ma ina da wani ƙarfi da zan hana wayannan mutanen nawa kada su ce za su zo su nemi wayannan baƙin nawa. Qalu ya Lutu inna rusulur rabbi lan yasilu ilayk. Ya Lutu, mu ba mutane ba ne, kar ka ji tsoron komai, har abada ba za su iya zuwa gare ka ba, za mu yi maganin su. Abin da za mu gaya maka kawai, ba ruwanka, da daddare da kai da iyalinka ku sulale ku bar gari, amma matarka a cikinsu take, ko ta tafi za ta dawo. Ƙaddarna hamil ga ƙaddarna inna hala min al-gabiri inna maw'idahum sub, da asuba fa za a halakar da su. Dukka kwantar da hankalinka. Sai yake ganin wai asuba ai kamar shi ni a yanzu shi a alaysa su bi qarib, ai an kusa. Falamma ja amruna ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna aliyaha hijaratan min sijil mandudun musawmatin inda rabbika wa ma hiya min zalimina bi ba'id. Lokacin da ya zo sai muka sanya saman garin ya koma ƙasa, ƙasan ta koma sama. Duk a tarihi na azabar Allah subhanahu wa ta'ala, duk a tarihi na fishin Allah ta'ala, bai taɓa yi wa wata halitta ba, bai yi wa Fir'auna ba, bai yi wa Namarudu ba, bai yi wa Iblis ba, sai su, saboda munin aikinsu ya fi na kowa. To wannan kenan Annabi Luga sunan ayoyi da yawa a cikin Qur'ani, kashi duk sanda aka zo Allah ta'ala yakan kawo abin wato da usulubi iri iri iri. Wa amdarna alayhim, aka yi musu ruwan duwatsu min sijil mandudin musawwamatin Wanda ya kasance an soya shi, kuma ya zama cewa kowanne gashi nan guda-guda ne, kuma kowanne an masa alama da sunan wanda zai je faɗa kansa, da sunansa da adireshinsa inda rabe. Allah ne fa shi ya halicce su. Ala ya alamun khalaq. Ku saurara, Allah fa ya san fa wanda ya halitta, saboda haka ya san su, ya san sunansu, saboda haka aka jefa musu, kowanne ya same shi, duk inda kake zai bi ka, je ya same ka. Mun ɓoye ba an ce wai daga mutanen annabi a wa ma min zalimi bi bai, duk wani azalimi wanda ya aikin su, shi ma Allah sai ya mar wannan. Abin da yasa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har yanzu ba a ga duwatsun sun sauko musu ba, saboda wa ma kana li yu'adhibahum wa anta fihim. Ba za a rahaman nan da ake musun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ita. To Allah ta'ala ya ce dai abin da yasa ba a yi wa, kun ga rahama har ta shafi masu yin saɓan da ya fi kowane saɓo muni, Lutu. Rahamarsa ta shafi ‘yan Lutu, ta shafi mazinata, ta shafi Yahuda, ta shafi kafirai dukkaninsu, ta shafi kowane azalimi. Allah ta'ala yana cewa wa ma kana la li yu'adhibahum wa anta fi. Ai Allah dama ba zai musu azaba ba mutuƙar kana cikin su. To ai yanzu baya cikin su ko? Wa ma kana mu'azzibahum wa hum yastaghfiru. Kuma ba zai musu azaba mutuƙar suna istighfari. Duk saɓan da mutum yake, mutuƙar zai istighfari, Allah zai gafarta masa. Saboda daga wannan shi ma wani wa'azi ne waɗanda suke ware waɗansu mutane a ganin su cewa suna yin abu da ba daidai ba, tun daga yanzu ma kawai ɗan wuta ne kawai shi kenan, tun fa ba a yi tashin kiyamar ba. Su ma wannan wa'azi ne gare su, ya kamata su gyara. Su kuwa ashabul aika su ne mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam. Shi ba daga cikin su kyau aika da aka jero a cikin suratul Shu'ara, a cikin surar da ita ce ta biyu a girma a cikin Alkur'ani a yawan ayoyi, ayoyinta 226, wacce ta fi yawa 285 ko suratul Baqara, sai kuma suratul La'arafi 206, sai Ali Imran 200, su suka fi yawa a Qur'ani. To a cikin wannan sura inda aka ce kazzaba ashabul aikatil mursali iz qalu Shu'aibu ala tattaqun, to shi ba dan uwansu ba ne, mai wa'azi ne, Allah ta'ala ya aiko shi gare. To su an ce ashabul aika, wato mutanen kurmi. Mu ba mu wata kalma, ni dai ban san wata kalma, saboda nan ƙasar ba mu da irin rukunin irin waɗannan bishiyoyi din a nan arewa. So amma mutanen da suka je kurmi su ga bishiyoyi ne duk ƙasar ko ina sun haɗu lib lib lib, to sai suke cewa da gurin kurmi, ko kuma sunan kurmi din wani yare ne ko sunan yaren gurin kenan, amma ake cewa kurmi. Amma wani suna cewa wai sarƙaƙiya. Sarƙaƙiya sunan bishiya ne mai zaman kansa, bishiya ce wacce yawanci take gefen hanya ko akan iyaka, ganta tana da ƙaya jikinta, ita ake cewa sarƙaƙiya, ko da guda ɗaya ce sarƙaƙiya ce. Saboda wanda suke fassara da cewa ga mutanen sarƙaƙiya, to nan ba su fassara daidai ba, sai dai mutanen dai a cikin bishiyoyi kawai, a libli ko wani lalloki ko wani abu. To shine wato aika. To su ma sun ƙaryata. To Allah ta'ala yi musu azaba ta yaumi zulla, ranar inuwa. Dama sun nemi irin wannan azaba yaumin azim, innahu kana azab yaumin azim, azaba ce ta rana mai tsanani. Sun ga inuwa sai suka ɗauka cewa suka ga kaman gajimare, sai suka yi zaton gajimare ruwa. Aka yi rannan garjin rana aka yi a garin, kai rana mai zafi, can sai ga wani gajimare bai kirin da inuwarsa, sai duk mutanen garin gaba ɗaya aka je aka fake a ƙarƙashin wannan gajimaren. Amma ina, ashe wuta ce kamar ta Adawa, rihun fiya azabun ali. Sai da suka shige gaba ɗaya ba ragin ɗaka har dabbobinsu, sai Allah kawai sai isa da azaba. To su ma yadda aka yi musu kenan. To Allah subhanahu wataala ya ce to wa'annan fa su ne al-ahzab, wa'annan su ne jama'a waɗanda nake wa mutanen Makka wato Laraba wa'azi da su, ulaika al-ahzab, su ma jama'a ne irinku, kuma Ahzab ne, su ma Ahzab ne. Saboda haka dukkaninku Wato Ahzab ne. Su waɗancan Ahzab dukkaninsu, menene yasa Allah subhanahu wata'ala ya yi musu wannan azaba? In kullu illa kazzabar rusula fa haqqa iqab. Saboda kowane ɗaya daga cikinsu ya kasance ne ya ƙaryata manzanni. In ka ƙaryata manzo ɗaya, ka ƙaryata sauran duk manzanni gabaki ɗaya. Saboda ƙa'idar idan kai imani da manzo ɗaya, sai ka yi imani da sauran. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi: amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli. Kowanne qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wa lasba'i wa ma utiya Musa wa Isa wa nabi wa ma utiya nabi min rabbihim. Qalu amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbada wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim. Sai kai haka kai imani, kai musulmi, duk yadda da kai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da imani da kai da shi, idan ba ka yi imani da Annabi Isa ba, to kai ba musulmi ba ne. Ko Yusufa ko Yunusa bin Matta, don kar ka rudu da irin abubuwan da suka faru cewa ya gudu daga garin da aka aike shi, ya je ya fada cikin abin nan ruwa, ka ɗauka ko wani abu ne yake cewa Annabi sai yake cewa lallai ku yi imani da Annabi Yunus kamar yadda za ku yi imani, saboda shi ma yadda aka aiko ni haka aka aiko shi. To la nufar to wannan to kullun ka zabar rasula, to dukkaninsu duk sun karyata da manzannin, abin da yasa kenan to fa haƙaƙa. To saboda haka ne kuwa suka cancanci azaba ta, inji Allah. Kuma gare ku kuma Qurayshawa, in kun ga cewa za ku daure da azabatawa irin wacce ne waɗancan, to ga fili nan ga mai doki. To su kuma waɗannan Qurayshawan fa, tunda su ba za a aiko musu iskar ba, ba za a kuma yi musu ruwan wuta ba, yin su ƙaruna ba za a abin nan ba, ba za a dilmiyar da su a ƙasa ba. Don fa kullum aka zana bi zambi, fa minhum man akazathu sayha, wa minhum man arsalna, wa minhum man kasarna bihi al-ard, wa minhum man agaraqana. Duk ga sunan, wa minhum man arsalna alayhi hasiba, duk ga sunan guda huɗu nan, ga irin azabar da aka yi musu. To su kuma mutanen shi Fir'auna kuma da shi da jama'arsa an dilmiyar da su a ruwa ko fa asa fir'aunur rasula fa aka zanahu akazatan rabi, aka dilmiyar da shi, inna lamma dagal ma'u hamalna fil, wannan annabi abin nan kenan, hamalna fil jariya, annabi Nuhu kenan. To saboda haka shi an halakar da shi ne a cikin ruwa. Fanfalaka fakana kullu firqin kaddaudul azim, ruwan ya buɗe su ma suka shiga. Na farko ya shiga, na ƙarshe bai fita ba. Sai aka abu da sun tsaka nan kamar dutse ne, sun ɗauka to wannan ya me wannan, amma ba su tsaya sun yi tunani ba. To ashe shigo shigo ba zurfi Allah ta'ala ya musu. Inna kaidi matin sa'astarju min hazi fa zanni wa man yukazzi bi hadha hadis sa'as tajarjuhu min hadha la sa'umli lahum inna kaidi matin. To sai da suka shige gaba ɗaya, sai duk ruwa kuma ishinye su. Fa azalafana thammal akarin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in summa aghraqna al-akarin inna fi zalika la'aya. To shi ma irin wannan azabar aka yi masa. To su ko mutanen Makka fa wacce irin azaba? Ai wa ma yanzu da haula, su kun waɗannan ai ba wani abu da suke sun ci gajiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi, wanda ba a yin azaba a sanda Annabi ke cikin, kuma ba za a yi musu ba so idan ana istighfari. Saboda haka sai dai a ranar tashin kiyama su abin da suke gila kawai shine ba abin da suke gila illa sai hatan wahida, busar ƙaho ce kawai da Israfil zai yi ta biyu, shikenan an gama da su kenan. Malaha min fawaq, busa ce guda ɗaya wacce za a yi wacce ba za ta daɗe ba. An ce fawaq shine kaman tsakanin tatsar nono na raƙumi, ka tatsa to kafin ka sake tatsa ya ta to daidai wannan A daidai wannan ɗin za a kashe su, a daidai wannan za a yi tashin kiyama. Ma'ana dai ba wai daɗewa za a yi ba kawai. Fawak kuma shine, in ana magana fawak a ɗibbu, to shine shakuwa ko hazuk, ko wani suna ce hazuk, wani suna ce shakuwa da larabci. Za mu kawo in tun da na faɗa za a kawo maganin shakuwa tun da yanzu ba lokaci. Wa ƙalu, to tun da ka ce za ka yi azaba, ko ka gaya mana irin azabar da kaiwa Annabi Lutu, irin azabar da kaiwa ko kuma mutanen Annabi Lutu, irin azabar da kaiwa Samudawa da Adawa da Fir'auna da Ƙaruna da Haruna da, to ba ka gaya mana ba? To mu ba ka ce mu wai sai lahira, to da me za a ji? Wai sai lahira mu za a yi mana tamu azaba? To idan an isa, mu a yanzu muke so duk abin da aka tanada na azabar rabonmu a yi mana shi yanzu yanzu nan. Wa ƙalu, sai suka yi wai har da addu'a, rabbana, ya Ubangijinmu, sun fa san shi ne ubangijinsu, ajilla na ƙiddana, ka gaggauta rabon namu na azaba, ka gaggauta musu rabon nasu na azaba, qabala yawmil hisab, kamun tashin kiyamar. Mu ba za mu jira ba, in kai za ka jira, mu ba za mu jira ba, mu gani. A wata aran ba ma sa shi da Allahumma in kana haza huwa al min fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i aw itna bi azabin alim. Ya Allah, in dai wannan abin da Muhammadin yake faɗa, wannan Qur'anin gaskiya ne, abin da ake faɗa akwai tashin kiyama, akwai wuta, akwai aljanna, ai akwai waɗansu sun rayu kafin mu an halakar da su, to in gaskiya ne, mu yanzu mun ɗaga hannu da ƙanƙan da kai muna roƙonka Allah ya rab, in kana haza, in dai wannan gaskiya ne, min inda daga gurinka ne annabin yake, Qur'an ne yake, to fa amta ne hijara, ba wai kana yin ruwan sama da damuna ko ruwa ya zubo haka mutane suna mana, to mu ruwan dutse, hijara ta mina sama, duwar watsi su zubo daga sama, au itina bi azabin, ko kuma ka zo mana da wata azaba mai raɗi, tun da mun ji ka ce wancan da iska wancan, to ma sai ka zaba mu daga dama kai. To ai shi wannan annabin ba irin waɗancan annabawan ba ne. A cikin taushin murya sai Allah sai ya ba su amsa, ai wa ma kana la li yu'adhibahum wa anta fi, ai Allah ai ba zai musu azaba ba tun da kana cikin su ya Rasulullah. Wa ma kana mu'azzibahum yastaghfirun, kuma in dai za su duk da za su saba mini sau 70 suka ce astaghfirullah sau ɗaya, na gafarta musu. Ba zan daina yawa mutum gafara ba mutuƙar yana yin istighfari, walau ada fil yawmi 70 marra, ko da zai yi wannan saban sau 70 a rana, mutuƙar zai nemi gafara ta, zan gafarta masa. To kaji amsar da Allah ta'ala ya ba su. To shi to wai gaggawar me yake? Ai duk abin da zai zo ya ma zo. Shi ba mutuwa zai ba, shi ba rashin lafiya zai ba, shi ba wajen tsaye. To kar ya kasance bayan wani ya hau kuma ya canza abin da ne niyya zan yi, ba wanda ya isa ya canza masa.
To wannan kenan. A yau kuma za mu yi magana ne a kashi na biyu na hana maza aure, wato sammun hana maza aure kamar irin yadda muka yi alkawari a karatun baya. Wannan shi kuma kashi ɗin, shi boka ne yakan yi amfani da iyaye da magabata da waɗansu makusantan namiji akan yi amfani da su wajen su taimaka wajen hana shi aure ɗin, wato yi tsani da su wajen samun biyan bukatarsa ta hana wannan saurayin aure iyakacin tsawon rayuwarsa in ya samu dama. Sai ya ga cewa a inda iyaye, uwa ko uba, yakan yi amfani da uwa ko uba ko kuma wanda yakan tsaya matsayinsu, ko dai malaman yaro, ko kuma ya kasance shehunnansa, ko kuma ya zama cewa wani daga cikin 'yan uwa, ko kuma wani aboki, ko kuma ta wata hanya ta yin istihara irin wacce bata dace ba. Wani yakan yi amfani, yakan yi istihara, wani yakan je wajen bokaye su buga masa ƙasa, wani su yi masa alƙalma, wani kuma a yi istihara cewa in kaga kaza alheri ne, in kaga kaza sharri ne. To fa shedan ya samu dama a inda zai amfani da wannan dama wacce ta zo masa mai sauƙi, inda zai shiga ya fita wajen tabbatarwa da cewa ita wannan yarinya babu alheri aurenta, kamar in za mu zo mu yi bayani insha Allah a nan gaba. To a wannan kashin za ga cewa yaro zai ga yarinya yana son ta kuma so mai tsananin gaske, kuma ya tabbatar mata akan cewa insha Allah zai turo manya Don saboda a ci gaba da shirye-shiryen aurensu. Yarinya ta yi farin ciki har ta gaya wa iyayenta, mai yiwuwa ko ta gaya wa uwarta ko ta gaya wani wanda zai sadar da wannan labari ga iyayenta, wannan labari na farin ciki. To amma kuma mai yiwuwa uwar daga jin wannan labari, kila akwai wata ya ko yar ƙawarta ko ta ɗan uwa, ita ce a ranta, sai ta ce ba ta yadda ba. Ko kuma shi uban akwai wata niyya ta sai ya ce bai yadda ba, amma fa duk wannan niyya ɗin da wannan tunanin ba nasu ba ne, shaidanu ne suke saka su su. To saboda haka sai abu ya ƙi yiwuwa, ko kuma da uwar da uban su ƙi wannan magana ta aure, ko kuma su yadda ga baki ɗayansu daga jin wannan, daga jin labarin ce a mun yadda, sun yadda, ko kuma sai bayan an daɗe su ce ba su yadda ba, saboda wai sun yi bincike sun gano cewa yarinyar bata dace a auro ta a kawo musu wannan gidan ba, saboda wani hali da suka sani na iyayenta, ko saboda labari da suka ji game da yarinyar. Duk wannan yakan kasancewa ba gaskiya ba ne fa. Akwai daga cikin iyaye wanda idan wakilan yaron sun zo neman aure ɗin za su ce ba su yadda ba, saboda su ba su shirya ba tukuna. Su yi ta kama kama dai, ko maganar gini ce, ko maganar gama makaranta, ko maganar wane ne, wanda sai a sannan ne wannan abubuwan za su zo musu, wanda dai a ƙarshe dai iyayen na yaron su koma ba tare da an amince da wannan auren ba. Akwai waɗanda za su yadda kuma su ce to shikenan sun yadda a ci gaba da neman aure ɗin. Saboda haka yaro ya ci gaba da neman aure da aikowa kayayyaki irin yadda aka saba a al'ada, amma kuma sai wakilan yarinyar ko wakilan yaron sai ya kasance su ƙi su zo su ce su a ba su kayansu. Wannan abu ne wanda ya kasance ake ganinsa yake faruwa sau da yawa a wannan zamani. Ya kasance su kawo wani dalili wanda suke gani, ko kuma shi yaron ne ma zai aika ya ce lallai lallai a karɓo mar kayansa ya sa ya fasa. Mun sha ganin wannan, wani saboda abin da bai kai ya kawo ba. Mun ga wani ma sai da kai kayan yana nan garin aka kai kayan biki, kayan lefe, an gama komai da komai, an sa ranar ɗaurin aure, saboda kakan yarinyar ya ce komai ya yi, har ma ya yi ƙoba, sai dai jaka ce dai kawai. Amma kun wannan ai kai za ka ga adan nata da jakar har kaman da wasa. Wannan kawai ta saka ya ce ya fasa a kawo mar kayansa. Akwai wanda da dama sai an zo za a ɗaura auren an sa rana sai ce faufau shi ya fasa. Duk wannan mun sha ganin wannan, amma wannan yakan faɗa ne a kisimi na farko wanda muka kawo a karatun baya. Akwai daga cikin iyaye ɗin wanda zai ƙi auren ɗan nasa idan ya zama bai fi mataki ɗaya ba za a yi, wato kamar na ɗaurin aure kenan. Wannan duk mun ga irin wannan da yawa. Wa'yansu ma sai an raba katunan ɗaurin aure, sai ka ga cewa a ranar ɗaurin auren sai kuma a ɗaura da wani. Wannan ya taɓa faruwa a wata shekara daga cikin shekaru, har da ni a halartar ɗaurin aure ɗin. Sai da muka je sai mu ga ashe 'yan ɗaurin auren kashi biyu ne. Nan ga wa'yancan jama'a wanda mu ba mu muka gayyace su ba, mu ma nan ga ba su suka gayyace mu ba, amma a ƙarshe sai aka ɗaura da wani. Mu kuma ga goron mu, ga alawar mu, ga sadaki a hannu, ba a kira mu ba. Mun ɗauka ko biyu ne, sai dai muka ji sunan yarinyar dai shine sunan yarinyar mu ma da muka zo a ɗaura mana. Wannan ya faru ne a Gashuwa, aka ɗaura aure da wani ɗan asalin Jakusko, yarinyar sunanta Hafsa, shi kuma da yake wai ɗalibi ne, wataƙila ko shi ne yasa ba a bashi ba, shi kuma tunda yana da sana'a ɗan haya ne na keke. Abin da ya sa muka kawo wannan ma kissa ɗin saboda hakan ya sake faruwa a kansa, wanda uban yarinya ne tun a gurin wannan ɗaurin auren, har da shi, shi ne ma kaman wali a gaba a ɗaurin wannan auren da bai yi ba, ya ji haushi ya ce to shi kuma akwai 'yarsa a garinsu, ya biya wannan mutum. Ya karɓi komai da wannan kayan ya karɓa ya kai wa 'yarsa, komai da komai aka kai wa 'yarsa. Sai ranar ɗaurin auren da yake 'yar ba aurensa ba, sai kuma iyayensa shi kuma wannan mutum su kuma suka ce a su ga wanda suka yi wa miji da ita. Kaga ya maimaita sau biyu kenan. Shi ko wannan ɗalibi almajirin wancan wa kakan wannan yarinya ne. Saboda haka idan ya kasance matsala ta maimaitu sau biyu, to za a iya hukunci da wannan cewa lamari ne na sammu. Wato ba za a ce sammu ba ne sai in ya maimaita. Idan matsala ta maimaita sau biyu ga yarinya, to za a ɗauka sammu ne. Idan irin wannan matsala ta ba zato ta ƙin aure ta faru Sau biyu ga namiji, to za a ce shi ma wannan sihiri ne, boka ne ya yi amfani da shaidanu ya shiga ya fita, ya sa shi ya furta ya yi jajirce ya ce ba za a yi wannan aure ba. Amma dan sau ɗaya wannan zai yi ko aljanu ne, ko rashin farin jini ne, ko kuma a ba matarsa ba ce, alal misali. A wancan ɗin ma zai yi in matarsa ce za a yi to, amma kuma Allah ta'ala ya baiwa su shaidanu ɗin a yi dama, ya ce wa mahum bidarrina bi min ahadin illa bi iznillah. Duk wannan cutarwa da suke yi da izinin Allah suke yi. Akwai daga cikin samari wanda zai hana shi yin auren wani abokinsa ne, ko wanda kuma zai kasance wani mutum ne daban zai hana shi. Akwai wanda zai kasance kila makwabtan yarinyar su za su hana shi. Yana zuwa zance, sai wani dattijo a unguwa ya kirawo shi ce ina kake zuwa? A ina zuwa wancan gidan ne neman wance wance. Eh, to kar kai, ya kamata ka shafa wa kanka ruwa, kai wa kanka kiyamule, kar kai wannan auren, zan ma bayani daga baya. Ko kuma ka tambaya ka ji ga halin ubanta, ga halin ubanta, ga halin uwarta, ko ga halin ita yarinyar, ni ne nan a zaune nake ganin abin da yake faruwa. Shi ma wannan irinsa sheɗan ne yake amfani da shi wajen hana wannan mutumin aure ko hana waccan yarinyar. Shi ma wannan mun zauna da masu irin wannan abu a unguwa ɗaya. To ɓangare na uku kuwa shine wanda daga yarinyar ne kin auren yake zuwa. Wato shi boka yakan yi amfani da yarinyar ta zama tsani wajen hana auren saurayin da yake neman ta. Inda shi ma ya maimaita sau biyu ko fiye da haka, to lallai matsala ce wacce ta shafi ta samu. Sai kasance duk lokacin da ya nemi yarinya wacce ya kasance lallai ya tabbatar tana son sa, kuma ya zama cewa kowane ɓangare ita yarinyar tana munna, shi yana munna, ‘yan uwanta da ‘yan uwansa suna yin munna, sai ba zato ba tsammani fuji atan sai ga cewa yarinya kuma ta ƙi wannan auren ba tare da wani dalili ba. Ita ma wannan shaidanu ne suka yi amfani da ita ba a san ranta ba. Daga baya za a ji tana yin ladama. Idan kuma ta ce ya dawo, ya ce a'a, yana ganin in ya sake dawo ma hakan za ta yi masa, shi ma haka shaidanin za su riya masa. Akwai daga cikin su kuma 'yan matan wanda ƙin da suke yi na aure ɗin yakan zama tun daga matakin farko su ce ba su yadda ba. Waɗansu sai an yi nisa an je tsakiya su ce ba su yadda ba. Waɗansu kuma sukan ƙi auren ne idan ya kasance mutane sun taru. Wato ba za su ƙi auren ba har sai tukunna an zo an taru a gidansu za a ɗaura aure, ga iyayenta, ga wancan ɓangaren, ga malamai, ga mutanen unguwa, ga waɗanda aka gayyato. Sai kuma ta tsayin daka ta ce ita ba ta yadda da wannan aure ba, ta kausasa murya, wata ma ta fito da gani ka san cewa abin ba na wasa ba ne. In waɗansu za su yi mata wata barazana ta ce ai ni ce zan zauna a ɗakin, in an ɗaura ba za daga yanzu in dai aka ɗaura an to ba za a sake gani na ba har abada. Ko kuma ta ce za ta kashe kanta, ko ta ce za ta kashe mijin, ko ta ce za ta haddasa masifa wacce sai ta shafi kowa da kowa, sai ta shafi kowane ɓangare. A ƙarshe dai auren nan ba zai ba, haka za a tashi gudun wannan barazana da ta yi kar wani abu ya faru irin abin da ta faɗa. Irin wannan ya sha faruwa, an sha ganin wannan, an sha jin irin wannan, har ma za ku ga a cikin wasan kwaikwayo ma suna kawo irin waɗannan misalai, an sha samun irin waɗannan. Idan ka ɗauki ka dubi wasan kwaikwayo da aka yi na gidan soja, to akwai waɗanda kuma za su ƙi yin auren bayan an sa rana ta ɗaurin aure ɗin, kai bayan ma an buga invitation, ta ce ba ta yadda da auren ba, a riƙa ganin kamar ko ta muna tarbiyya ko mummunar tarbiyya ce da ita, ko ta ɓata wa iyayenta, ko kuma ba ta kiyaye alkawarin da ta yi tsakaninta da saurayin nata ba. To saboda haka idan an ga irin wannan miwa, waɗansu riƙa zargin yarinyar ita ce mara tarbiyya, ita ce mara kaza. A'a, al'amarin daga shi manemin ne yake, matsalar daga wajensa ne. Shaidanu ne kawai suka yi amfani da yarinyar wajen hana auren, katta yadda aurenta ya tabbata game da wannan saurayin. Duk wannan abu ne fa wanda ake ganin sa ba abu ne ɓoye ba. Mu ko daman wannan ai kullum kullum duk abin da aka ji an faɗa a nan dubunsa ya zo, kuma da ƙare-ƙare fiye da waɗannan ma abubuwan da muke faɗa na mamaki. Sai dai abin da za a gane cewa idan matsalar kamar yadda muka faɗa ta maimaita daga namiji sau biyu irinta, wannan matsala ce ta samu.
Idan kuma daga wajen yarinyar ne ta maimaita, matsala ce to ta samu. In ko ba haka ba, mun ce matsala ce ta aljanu ko kuma wani abu ne daban, ko na bakin jini, ko kuma a'a akwai wani abin da ya daban amma ba waɗancan ba. Na biyu kuma, kamar yadda muka faɗa, mushkilolin nan fa dubunnan su sun zo da irin wannan siga da waɗansu da dama waɗanda ba a faɗa ba saboda ba duk ake iya tunowa ba. Sai dai abin farin ciki shine Allah subhanahu wata'ala ya yassare hanyoyi na warware waɗannan matsaloli a wajenmu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma ta yin amfani da abubuwa masu sauƙin gaske waɗanda sukan faru a ɗan gajeren lokaci ba tare kuma da
wahala ba. Ina jin nan za mu dakata. To madalla, you are welcome, sannun ku da zuwa. To abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ladan, wannan kai kuskure Allah ya saka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وصلى الله وسلم على سيدنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.
Daga nan sai ne kamar ha musu, sai kuma daga baya na gane ba shi ba.